Annabawa da manzanni gaba ɗaya iliminsu daga manzan Allah ne. Kaga wannan kore Allah ne da ƙaryata mala'ika Jibril da ƙaryata Alƙur'anin makaran kanshi. Wannan shine kuma imanin Inyas. Kai ya ci gaba da cewa fa huwa tajalli dhati bal huwa ainuha. Yace manzan Allah shine wurin bayyana Ubangiji. Yadda yake cewa Allah na shiga cikin su, yace manzan Allah a nan ne wurin bayyana Ubangiji. Yace kai balma shine Ubangiji. Ba shakku ba kake, shine Allah. Wannan kenan a cikin Dawawinu Sita, harafi na atta, shafi na 39. To yanzu mun sha aqida Inyas game da Ubangiji. Yanzu da Allah, aqida nan ta dace da Alqur'anin mu? Ta dace da sunonin ma'aikin mu? Me hukuncin wanda ya age wannan aqida? Kuna shakku ne? Me yasa Allah ya kafirta Kiristoci? Saboda sun ce mi? Sun ce Isa Allah ne. Sai ce mi? Laqad kafara alladhina qami laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Hakikan wanda suka ce Allah shine Masih dan Maryam kafirai ne. To idan wanda suka ɗauki Masih dan Maryam shi kadai suka ce mishi Allah kafirai ne, ina ga wanda suka ce komai Allah ne? Suwa suka yi muni? Da wanda ya ce mu wani duka kafirci ne, amma wanne fi muni? Da wanda ya ce Isa dan Allah, ko ya ce Isa Allah ne, da wanda ya ce kai Allah ne, jakka Allah ce, kare Allah ne, alade Allah ne, kowa Allah ne, waye himunin kafirci? Na farko ko na bin? Na bin. Kuma wallahi Allah bai rada wannan aƙida ba. Shi yasa ya ce wa ja'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin. Sun sanya ma wasu daga cikin bayu wasu sufofi na Allah, sun ɗauke su su ɓangarori ne na Allah. Allah ce innal insana lakafurun mubin. Lalle mutum lakafur, ala wazni fa'ul, siga ce ta mubalaga. Lalle mutum ya kai matuƙa wurin kafirci, kuma kafircin ma mubin, bayyananne a fili wanda baya buƙatar fasara ko bayani. Yaushe zaka tsaya bincike ga wanda ya ce komai Allah ne? Kana da shakku game da kafircin shi? In kai shakka ba kai ma sai ka kafirta, saboda Allah ya kafirta wanda suka ce ma wani shi Allah ne. Kuma kai kana shakku game da, kamar kana shakku game da faɗa Allah cikin Alkur'ani kenan. Don haka duk wanda Allah ya kafirta wajibi a kafirta shi. Duk wanda Allah ya zarga dole a zarge shi. In kana shakku game da hakan, kai ma kana shakku game da Qur'ani kenan. A gaggauce wasu abubuwan sai dai mu yi haƙuri da su, mu shiga kai tsaye kiran wani Allah da biyan buƙata. Inyas ya yi fice wurin kiran Annabi da biyan buƙata, irin buƙatar da babu wanda ya biyan ta sai Allah. Wa ke kawo lahiya? Likita ma ai magani ne ake baka ko? Bukatar lahiya ce ake. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce fa idza maritu ko wa idza maritu fa huwa yashfi, shine ke warkar da ni. Amma Inyas yakan roƙi waraka, hidaya, ceto, kariya ga manzan Allah, irin ababen da babu wanda ya sai biya irin buƙatar nan sai Allah. Kuma kaddara ma ya roƙi Allah, ya roƙi manzan Allah abin da ya iya bashi, manzan Allah yana nan, to kai kafirci, kai shirka, kuma hauka kake. A ganka nan cikin masallaci ka daga hannuwa, ya manzan Allah taimaka man da jikka kaza. Kaddara an yana nan yana da wannan kuɗin sai ya baka, saboda kana roƙon shi ne sai baka, wanda halin shi ne mutum ne karimi, zai iya baka fiye da duk abin da ake zato. To amma baya nan kenan kana kudirce yana mi, yana jin ka, yana ganin ka, kuma ya iya biya ma buƙata, wanda hakan kafirci. To bari ku shi in yasa game da manzon Allah, game da roƙon wani Allah nake son cewa. In yasa yake cewa a cikin littafin shi Ad-Dawawinu Sit, shi yasa kaga duk littafin shi ka huta ma da binciken sunan, hoton shi ke da kwai karara. A shafi na 41, harafi na atha, yake cewa huwa al-abdu haqqan wal anamu abiduhu fa kulli ya mukhtaru kulli ladal jadath. Huwa al-abdu haqqan, yace manzon Allah bawa ne akan hakika, gaskiya ne bawa ne.
Amma ya ce wal anamu abiduhu, sauran halittun ma bayin shi ne. Gaskiya ne. Sai ce fa kulliya ya muhtaru, ya manzan Allah, ka taimake ni, ka agaje ni, ka taimake ni, balle ma lokacin da za a sa ni cikin kabari na. Wa ke taimako? Ya halatta yin haka? Me hukuncin yin haka? Shirka ne da kafirci, wanda kar mi gauga, aya ayoyin Qur'an da hadisi za su bayyana mana hukuncin yin haka, suna da yawa, bar mu tsallake wasu. Yace wa kulli muhibbin fil umuri bi asriha, ya ce a ga zamani cikin al'amurra na gaba ɗayansu na duniya da lahira. Aghithhu sari'an ya karim, aghith aghith. Yace a gaza mashi da sauri, ya kai mai karamci, taimaka, a gaza, a gaza. Yana ɗaga hannu yana roƙon manzon Allah. Bayan haka, har yau a cikin littafin nashi, shafi na 53, yana cewa ala ya Rasulallahi wajjahtu wijhati ilayka fa kulli dahra in aridun arad fala uddatun fi na'ibati siwakum lidha al-abdi wal matlub dhatuka wal gharad diyarun li a'la al-khalqi khulqan wa khilqatan diyarun liman fil khalqi yu'ti wa yamna'u. Yake cewa ku shurara, ya kai manzan Allah, na fuskantar da mafuskanta ta zuwa gare ka gaba ɗaya, kai nake fuskanta. Ya ce ka taimake ni, ka agaje ni a cikin zamani gaba ɗaya, balle ma lokacin da musibu suke bullawa. Ya ci gaba da cewa yana yaban garin Madina, ya ce diyarun, garin Madina gari ne na mafi ɗaukaka halittu gaba ɗaya manzan Allah, ɓangaren halitta da ɓangaren kyawawan ɗabi'u. Ya ce har yau gida ne na mutunan da game da halittu yana badawa kuma yana amshewa. Wa ke badawa ya amshe? Wa ke badawa ya amshe? To kajin yasa ya ce manzo Allah shine ke badawa kuma shi ke mi, shi ke amshewa. A taƙaice irin wanga maganganun suna da yawa, waɗannan za su iya wadatar da mu, amma mu ji mi Qur'ani ya ce game da roƙon wani Allah. Allah ya ce fala tad'u ma'allahi ilahan akhara fatakuna minal mu'azzabina. Kada ka roƙi wani Allah wanda ba Allah ba, ko ka roƙi wani Allah tare da Allah. In ka yi hakan zaka kasance cikin wanda za a ma'azabar tashin alƙiyama. Allah ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kada ka roƙi wani wanda ba Allah ba, irin wanda ba zai amfane ka ba kuma ba zai cutar da kai ba. In ka kuskura ka yi haka, to ka san kai kana cikin mushrikai, shine azzalimin ke. Allah ya ce, Allah yake gaya ma manzansa cikin Alkur'ani, ya ce da mutanansa qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Ku sani cewa ni fa bani iya mallakan muku cutarwa ko kuma ta shirya. Cutarwa ko shirya hannun wa take? Hannun Allah subhanahu wataala. Allah ya ce qul ud'u alladhina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. Ku roki duk wanda kuke zaton cewa abun bauta ne kuma bayan Allah. Allah ya ce ba sa mallakar daidai da ƙwayar zarra a cikin sararin samaniya gaba ɗaya ko ƙasa. To wanda bai iya mallakar zarra a cikin sama ko ƙasa, anya zai iya taimaka maka da wani abu? Kaga ba zai iya ba. Allah yana so ya nuna muku ba mai taimako sai shi, saboda ba mai mallaka komai sai wa? Sai shi shi kare. Allah ya ce man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafiluna wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Allah ya ce in kana neman batacce, babu wanda ya kai wanda ke kiran wani Allah, irin wanda ba zai iya karɓa maka abin da kake nema ya zuwa tashin alƙiyama. Kai su ma game da kiran da kuke musu gafilin, ba su ma san kuna yi. Allah ya ce wa idha hushira nas, idan kuma tashin alƙiyama ta zo aka tayar da mutane, kanu lahum a'da'an, za su kasance ma duk wanda suke roƙon su kuma bayan Allah maƙiya. Annabi zai kiyayya da Inyas, annabi zai nuna barranta da Inyas da roƙon da yake mishi kuma bayan Allah. Kuma za su kasancewa game da roƙon da aka musu kafiri na, sun kafirce ma duk wanda ya roƙe su, ba su ba shi.
Kai Allah yake so ma ya muku wani abu yake cewa wanda ake cewa bar ma abin zai faru. Yace in tad'u, me yake cewa? Eh, gatse. Allah sai yake musu gatse. Yace in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Sai Allah ya ce bar ma walau sami'u, kaddara ma sun ji, mastajabu lakum, ba za su taba iya karɓa muku bukatan ku. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ya ce in suka jima ba za su iya karɓa muku, ba za su iya biya muku buƙata ba. Kuma ranar tashin alkiyama za su kafirce mu abin da kuke da su na shirka. Allah ya ce babu wanda ya sai baka irin wanga labarin sai alkhabiru, Allah kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi bin Abbas, idza sa'alta, ban ji ba, fas'alillah. Ai ya iya ce mashi fas'alni mana, ko ba haka ba? Saboda ba wanda ya hishi sanin fasahar larabci. Amma sai ce mishi wa fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan roƙo zaka yi wa zaka roƙa? Allah. Neman agaji kake wa Allah. Shi yasa lokacin da aka tashi gwabza yaƙin Badar, an yi shi ne ba tare da tsammanin yaƙi ba. Manzo Allah ya fito, ya ce Abu Sufyan ya fito daga garin, me yake ce mishi, Sham, za a yi Madina, kuma yana kwashe da dukiya mai yawa. Mu je mu ƙwace dukiyar nan tashi gaba ɗaya saboda halin yaƙi ake ciki. Da suka fita suka tarbe shi dan kame wannan dukiya, ba su da wani udda ta yaƙi, ba su fito da nufin yaƙi ba, amma shi Allah ya tsara yaƙi za a yi. Suka fito ba su wuce 300 da 'yan tsiraru ba, kafirai kusan 1000. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sai shiga daga hannun shi yana roƙon wa da ya nuna muku wa ake roƙo. Shine Allah sai ke ba da labarin su a cikin Alƙur'ani: iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifina. Ba roƙon kowa sai wa? Sai Allah. Dan haka roƙon wani Allah kafirci ne, ko ma wane ne, mala'ika ne daga cikin mala'iku, ko annabawa daga cikin, ko annabi daga cikin annabawa, ba roƙon kowa sai Allah. Shi yasa Allah ya ce manzan shi cewa idan bayinka suka idan bayuna suka tambaye ka game da ni, ka ce ina kusa, suka yi buƙatar su kawai. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi. Allah bai so a roƙi kowa sai shi, dan nan ne izza ta Ubangiji, dole ka buƙace shi. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Roƙon wani kafirci ne, shirka ne. A gaggauce, imanin Inyas da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayi haƙuri da Allah jama'a, so muke mu fige gazar gaba ɗaya, ya so mun tashi ba mu da wani zance daga baya. Ina fata mun gane ko. Imanin Inyas dawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne sananne wurin malaman sufaye, waliyai sun fi annabawa a wurinsu. Shi yasa wani daga cikin sa yake cewa khudna bahran waqafat al-anbiya bi sahili, mun keta wani tekun da annabawa suka zo bakin shi sai suka tsaya, sun kai wani matsayin da annabawa ma ba su kai shi ba. Sai Inyas yake kafa hujja ta Ahmadu Tijani, malamin shi, shugaban ɗariƙar Tijaniya, wadda yi ta a cikin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 2, shafi na 93, don ya nuna maka cewa waliyi ya fi annabi. Shehu Tijani yake cewa haqiqatun nubuwa mushtamilatun ala thalathati umur. Annabauta gaba ɗaya, al'amarin annabauta ko manzanci yana tattaruwa cikin al'amurra guda uku. Yace na farko shine saninsu da Allah, iliminsu game da Ubangiji. Sun san Allah, sun san sunayen shi, sun san sifofin shi, sun kewaye sifofin Allah da sunan shi da sunayen shi ta fuska ilimi, amma a inda Allah ya musu iyaka. Kenan Allah ya musu mi iyaka, ba komai ba za su sani cikin sunan shi da mi da sifofin shi. Yace na farko kenan. Na biyu, Allah ya kamma manzanni ko annabawa wahayi, ya fore su da wata ibada su yi a karan kansu in su annabawa ne, ko kuma ya ce ku isar da saƙon in su kuma manzanni ne. Wacce wannan shine martaba ta biyu ta annabauci ko manzanci. Ya ce martaba ta uku shine Allah ya ce mu manzan shi kai annabi na ne, kai kuma manzona ne, Ya ce kuma al'amarin yakan kasance tsakaninsu da Ubangiji ta hanyar yin wahayi. Allah yana musu magana amma ta hanyar wahayi, ya turo musu manzo ya ce ga abin da nake so ai. Wannan shine annabauta. Ai kun ji abin da ya ce ko? Na farko su kewaye ilimin, su kewaye sanin Allah ta hanyar ilimi, amma iyakantacce, akwai inda aka musu haddi nan za su tsaya, ba za su wuce ba. Na biyu, annabin Allah, Allah ka mushi wahayi ya fore shi dai ibada in shi annabi ne, ko kuma ya isar da saƙon in shi mai ne manzo ne. Abu na uku, Allah yakan mu'amala da su ne tsakankanin shi ta hanyar wahayi, ba wai kai tsaye ba ne, akwai wanda yake tura musu, shine mala'ika kenan. Sai ce wannan shine hakika ta annabauci. Sai ce amma haqiqatul qutub, zaka ji sana cewa qutub, qutub wani matsayi ne daga cikin matsayi daga cikin ɗariƙu gaba ɗayansu. Duk wanda ya kai wannan matsayin to ya kai ƙarshe ko makura cikin matsayin da ya kamata a kai. Bayan ya gama da zancen annabauci da daraja ta annabauci, sai ce amma daraja ta ƙudubi, wanda kuma shi da kanshi ya ce shi kudubi ne, Inyas ma ya ce shi kudubi ne, an gane ko? Sai ce daraja ta kudubi shine hiya al-khilafatu al-uzma 'an al-haqq mutlaqan fil wujudi jumlatan wa tafsila. Yace kutubi matsayin shurin Allah khalifanci na gaba ɗaya, wakilin Allah ne cikin gaba ɗayan samuwa a dunkule da a rarrabe. Kuna gane zancen wani? Annabawa da ya musu iyaka ko ba ka ba, baki inda ake so su tsaya, in ma magana za a musu wahayi ne. Yace shi kutubi ilimin shi ya kewaye komai da komai a duniya a dunkule ko kuma a rarrabe. Yanzu nan bai faddala kutubi akan annabi ba, yayi ko bai ba? Yayi. Kai bal ma ya ce mi duk inda Ubangiji ke karɓa sunan Ubangiji to kutubi ma zai yi aiki irin wannan. Ya ce duk kai duk abin da kuke gani, in ji Inyas, ya ce yana kawo magana shehun shi a duniyan nan gaba ɗaya, in ba dan rayuwar kutubi ba, in ba dan rayuwar kutubi ba ko kuma ran kutubi da ke cikin wannan ababan, da abin ya rushe ya rugushe gaba ɗaya. Kaga kenan kutubi menene wurin su? Allah. Ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kenan imanin Inyas game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi ya faddala walici akan manzanci. Sai da'awa da ya rudi mutane da ita kuma a kalkashin ta ya cuce su gaba ɗaya. Ganin annabi kiri da musu. Inyas ya shahara da wannan zance. Ya sha gamuwa da manzon Allah hili da hili, ido da ido. To wanda ya ga Allah ma, me na ganin manzon, me abun mamaki ne ya ce ga manzon Allah? Bar mu kawo muku maganganun shi inda ya ce ga manzon Allah. Shekun ya saya da cewa ya game da manzon Allah kiri da muzuba a cikin mafarki ba, so da dama a cikin littafansa. Na daga cikin littafin Addawawinu Sit wanga shafi na 177. Yake cewa fil hajji yawmal eid bil khif min Mina jiharan atani Mustafa bil manaihi. Yace a ranar hajji, aikin hajji Saudiya, yace a daidai wani wuri da ake ce mishi alkhif, yace gab da Mina, yace a bayyana manzon Allah ya zo mana kiri da muzu, har da kyautayi ya bani. Kiri da muzu fa kai, ido da ido haka aikin hajji da ya ji annabi ya zo ya ba sa kyauta. Har yau a cikin wannan littafin shafi na 187 yake cewa ra'aitu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainati mukhallisu. Yace na ga manzon Allah ya kiri da muzu ya faɗa mini da bakinsa cewa ni wakilin shi ne game da dukkan halittu, kuma ni ne mai ceton dukkan halittu. Yaushe manzon Allah zai ga masa haka? Allah yana da wakili? Allah yana da wakili? To shi ya ce manzon Allah ya gaya mar baki da baki, kuma ya ce masa kai wakili na ne game da tsirar da duk wasu halittu, da haka duk halittun da ba ta kasan kasa ba za su tsira ba. Eh? Eh? Ya ce a shafi na 116 a cikin harafi na ya a cikin dawawin sit har ya wannan ya ce halaftu yaminan, na rantse da Allah. Ba mu san wani Allah yake rantsuwa da shi ba, saboda wani tukun. Ya ce na rantse da Allah, innani la yuhibbuni siwa as'adin, babu wanda zai sona sai dan aljanna. In kaga mutum na sona to tabbata dan aljanna ne. In yasfa Yace wal aksu fi hali bughdiya, duk wanda suke kyamata 'yan wuta ne. Kaga yanzu aljanna da wuta an rataya su ga san Inyas ko kin shi. Duk wanda ke son shiga aljanna yanzu ya so Inyas, in kuma baka son Inyas, ina zaka? Kuma sai da ya rantsuwa da Allah ya ce haka ne. Yace wa qad alima al aqwamu anni khadimuhu fa waslu habibillahi yulfa bi wasliya. Yace ai mutane sun san cewa ni mai hidiman manzon Allah ne, don haka ba yadda za a yi ka cimma manzon Allah sai ka biyo ta ƙasa. In dai kana son ka isa ga manzon Allah, sai ka mi? Sai ka biyo ta ƙasan Inyas, kamar yadda yake cewa. Sai ce wa ma qultu qawli shatihan mutabajjihan wa ma massani sukurun yughayyibu aqliya. Sai saboda abin yayi abin mamaki ne, sai ce ba fa na faɗa wa magana bane ba ina cikin ba wai ina faɗa wa magana a matsayin shirme ba, ba kama kama ne nake ba, kuma ba giya na sha ba bale ta tafi min da hankali, da hankali na rasu nake ganin wannan magana. Yace wa inna khututi fil anami sa'adatun falam yashqa yawman man ra'ani wa khattiya. Ku sani, yace rubutuna, wannan rubutun shi ne, littafin sa. Yace rubutuna gaba ɗaya da abin da na rubuta na littafai game da mutane rabauta ce. Duk wanda ya ce falam yashqa yawman, ba yadda za a yi mutum ya taɓe shiga wuta wanda ya ganni ko ya ga littafin da na rubuta. Yanzu jama'a nan ku a matsayin littafin nan na iya duk 'yan aljanna nan, kamar yadda shi ya faɗa. Yana faɗa har yau a cikin littafin shi Al-Konakiriya, gashi nan shafi na 3 daidai, ya ce qad jaa idhnun fi siyahati fiha. Yace izini ya riga ya zo na game da in kekkewa in zagaya cikin duniya. Inni asiru aktafi dhawin nuha, yace zan yi kekkewa saboda ina kwaikwayon ƙwararrun malamai ne. Yace rafaqani min Kaulaha aminu fa huwa aminullahi la aminu. Yace wanda ya rake ni daga garin Kaulaha lokacin da zani bulaguro, yace al-amin mala'ika Jibril. Yace fa aminin Allah fa Jibril fa, ba aminin nan garin ku ba fa, shi ne ya rake daga Kaulaha, mala'ika Jibril ya rake shi. Yace wa min Dakar hina tirtu ja'a khairul wara wa batini adaa. Da na zo Dakar zan hawa jirgi, manzon Allah ya zo muka yi ban kwana da shi kiri da musu. Ba ma goce irin a rayuwa ta ban taba ganin makaryata bayan yan Shi'a kamar yan Tijaniya. Wai mutum zai iya kama gazance kamar mutum da yana nesa Libi ko Jado, aka ce babansa, abokin babansa ya rasu, ya yi shekara ya dawo, sai haɗin shi zai masa ta'aziyya. Wana shi haka ya faru? Eh, an ce babanka mutumin kirkin, kullum muna haɗuwa da shi Jado muna hira. Ya haukace kenan. Eh mana, to shi wanga da manzo Allah yake haɗuwa kullum suna hira suna wani ya baro kabarin shi ana ta ziyara ana sallama Kongo. Ko ba halatta muku yin sallama in kun kabarin shi ba? Ka zo ka ci assalamu alaikum, ka gaida manzo Allah, ka gaida Abubakar, ka gaida Umar. To ya fita yana Dakar da me yake cewa yana ta yawo. Subhanallah. Har yana cewa a cikin littafin shi wannan dai me yake ce mishi a Dawayun Sit, shafi na 10 wannan dai Alkonakiriya, shafi na 13, yace wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannati al-khuld bila buhtani. Wannan kuna jin ta ko da yaushe gidan radio ana sata, ana tarera waƙa, mutum yana ta daka, yana buga kai, yana daka, bai san abin da yake faɗa ba. Yace wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannati al-khuld bila buhtani. Duk wanda ke so na da duk wanda ya ganni to zai shiga aljanna ba tare da ƙarya ba. Wannan zancen ba ƙarya ba ce. Saboda me ce? Iz annani khalifatu Tijani, saboda ni khalifat Tijani ne, daga Ahmad Tijani sai ni khalifan shi ne, shi yasa duk wanda ya ganni ko kuma zai shiga aljanna. Yace mauhibatun min Ahmad al-Adnani, kyauta ce daga manzon Allah, shine ba da wannan daman, shi ya ba da lasisin. Qad khassani bil ilmi wat tasrifi, yace manzon Allah sallallahu alaihi ya keɓance ni da wani ilimi na daban da tasarrufi cikin kauni. Kun san tasarrufi? Kawo dare, kawo rana, yunwa, kishirwa, damana, komai shine tasarrufi. Yau ka ganka mai kuɗi, gobe ka talauci. Yace an ba shi damar yin haka. Yace in qultu kun yakun bila taswifi, shi yasa idan na ce abu kasance zai kasance ba tare ɓata lokaci ba. Wannan magana in yas kenan. Wani dan wace ƙasa ce? Ƙasa ce ita ce Senegal, daula ce mai kuɗi a duniya.
Dan me bai ce ba kun duk ta kasance petrol ce da zinariya? Ashe baya kishin an Senegal. Kuma yau bakin cikin musulmi gaba ɗaya, masallacin Kudus hannun Yahudawa yake har zamanin Inyas ke, saboda ya sha gan yana nuna rashin jin daɗin shi. Kake cewa Yahudawa kun su zan dabbobi duka su watsa ya ji a kame masallacin. Ƙarya ne mana. Ba wanda ke ce mu abu kasance kasance sai wa? Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Aikin Allah kenan. To kaji in ya sama yana yi kenan, nan ya ɗauki wani ɓangare na Ubangiji ya baiwa kanshi. Jama'a, shine Inyas. Wannan ita ce hakikanin Inyas. Daga yau kusan shi, in gobe ma an ka ga hoton shi sai za ka cira, Allah biya ka, sai ka cira kawai. Wannan shine Inyas. Na daga cikin abubuwan mutanen da ya kawo, ya ce sun taɓa ganin manzo Allah kiri da muzo a cikin littafin shi Al-Bayan wa Tabyin an Tijaniyyah wa Tijaniyin, shafi na 31. Inyas ya ce min marra'ahu sallallahu alaihi wasallam ba'da mautihi fil yaqadha Sayyidi Ibrahim Madbuli. Yace na daga cikin wanda suka ga manzo Allah ya kiri da muzu bayan mutuwar shi, yace Sayyidi Ibrahim Madbuli ya ganshi. Bayan shi yace Ash-Shaykh Jalaluddin Suyuti ma ya ganshi. Yace wa kana yaqul, Imam Suyuti yana cewa ra'aytu an-nabiyya wajtama'tu bihi yaqadatan nifan wa 70 marra. Yace na ga manzan Allah kiri da muzu, mun zamna da shi taro na tattaunawa sama da su 70. Yace kuma na gan shi a cikin mahalki so 1000. Har yau a cikin littafin shafi na 33 yake cewa safahahu Suyuti inda al-Qahira. Manzan Allah ya ba, ai Suyuti ya ba manzan Allah hannu a Masar, garin Kahira. Haka sababa kai, haka ya ba manzan Allah hannu a can al-Qahira. Yace wa qabbala yadahu ar-Rifa'i fil madinati amama al-wufud. Imam Rifa'i yace ya sumbanci hannun manzan Allah a garin Madina gaban taron mutane. Wanda manzan Allah ne gari su wannan, kuma wanda ba mai ganin shi sai yan Tijaniya. Shama akwai abin tambaya. To yanzu wannan zancen gaske ne ko ƙarya ce? Ƙarya ce, wanda bai buƙata a musu ma wani dogon bayani. Amma dan abin ya fito fili, bari mu ɗauki wani bayani kaɗan. Duk mai da'awar cewa yana ganin manzon Allah ƙiri da musu, yana in dai ta tabbata haka nan ne kamar yadda yake cewa ya gan shi ƙiri da muzu, kuma in sun haɗu da shi sukan ce yana ba su wuridi da azkar, kamar yadda Ahmad Tijani ya ce manzon Allah ya ce mashi ya dinga salatul fati saboda ta fi karanta Qur'ani so 6,000. In dai da gaske ne suna ganin shi, kuma har yana ba su azkar da aurat kamar yadda suke faɗa, to duk abin da ya ba su yana ƙarƙashin shari'a shi, ko ba haka ba? Shari'ar manzon Allah ce, in dai da gaskiya ba su, ko ba haka ba? To in kuma haka nan ne ya tabbata ya ba su, ba ta da ma'ana faɗa Allah da ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Waga aya ba ta da ma'ana ko guda a yadda sun yi suke gai, sai dai a shafe ta kawai. Allah ya ce yau na cike muku addinin ku kakaf, komai ya ƙare. To kuma bayan ƙare ne ka haɗu da manzon Allah ya baka salati. Wannan aya kenan ƙarya ce, ko ba haka ba? Abin da za a fahimta kenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai mutuwa, me yace masahabban shi? Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu, kitaballahi wa sunnati. Yace na bar muku wasu abubuwa guda biyu, matuƙa kun yi riko da su ba za ku tabbata ba. Menene? Qur'ani yace da sunnoni na, shine hadisai na. Kuma sai kewaye ba sai yas azkar, ya ba su aurat, bayan ya mana wasici na game mu riki Qur'an da hadisi, kuma sai laɓe ya ba su azkar. Haka zai yi? Ba zai yi ba. Ƙaryata annabi ne wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisu Irbad bin Sariya me yake cewa? Tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajis. Ku riki sunna kakam, ku cije ta da manya manyan haƙoran kuma na turami dan ka ta kubuce muku. Kuma sai ya ce mu riƙe ta sosai, kuma ya kewaye ba su in yasu zikiri, ya ba salatul fati. Kaga wannan ƙarya ce ko shakka ba. Kai, ababai da dama suna nuna ƙarya wannan magana. Na daga cikin su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a cikin ingantaccen hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Abi Sa'id, yake cewa in na mutu ba zan fito cikin kabari na ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tukhayyiruni bainal anbiya'i ko bainal anbiya'i fa inna an-nasa Yas'aquna yawm al-qiyama fa akunu awwala man tanshaqqu anhu al-ard. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku bar zaɓe na akan sauran annabawa. Tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace saboda mutane za su mutu gaba ɗaya abin ne su, kuma za a yi busa su tashi ran tashi alƙiyama. Yace ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage in yi mi in fito. To kuma ya sha fitowa, an gama da shi Masar, an yi saba da shi a Madina, an sumbaci hannun shi. In yasu ya gama da shi daidai Mina, ya ba shi kyautai, ya fito ko bai fito ba? To kenan maganar ga tashi ya ne kenan? Ƙaryata ta zami ko in ya zamu ƙaryatawa? Ko shakka babu in ya samu ƙaryaci. Bayan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ya taba zuwa tsakanin sahabban shi, sai ya tuna wanda za su biyo bayan sahabban shi. Yace ƴan uwana, ƴan uwana. Suka ce ba mu ne ƴan uwanka ba. Sai ce a wasu ne wanda za su zo bayana, ban gansu ba, kuma masoya annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sai gurin da ma a ce yayi mi ya gansu. Guri ne ko ba guri ba ne ba? Sai ce amma ba komai, zan haɗu da su a ruwan Alkausara, can za mu haɗe da su. Ya za ka gane su? Ya ce fa inna ummati ya atuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu. Ya ce za su zo tashi alqiyama, gaban su na alwala suna kyalli suna haskawa, da haka zan gane su. To in yana fitowa yana ganin mutane duniya yanzu, me amfanin guri kenan? Da kake gurin abu dan baka da shi ko? To ka same shi, me na guri kenan? Kaga ya fito yana ta ganin su, ya san su ma mana, kuma ya gurin haɗuwa da su can, kuma bai san su yana nadama nama da ya gansu. Wannan hadisin za mu gaskata ko in yas za mu gaskata? Eh eh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin huɗu babban kwana da yi, wanda ke nuna cewa zai bar duniya, ya yi mana sahabbai nasiha, ya musu gargaɗi, yake cewa ku ji ku kiyaye, ku ji ku kiyaye, saboda ina tsammanin ba za na taɓa haɗuwa da ku ba bayan wannan shekarar tawa. Yana cewa kenan waga shekarar zai bar mi, watakila akwai zancen cewa ya bar duniya. To kuma yana dawowa, ya bar duniya kuma yana dawowa. Jama'a, wanda mutum zai je lahira ya dawo? Babu wallahi. Kai bayan su wannan abubuwa suna da yawa, akwai dalilai da ya kamata a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo duniya ya yi maganin matsalar, bai dawo ba. Farkon sabanin sahabbai da suka yi batan bayan mutuwar manzo Allah shine wa zai shugabanci bayan shi. Aka haɗu a Thaqifatu Bani Sa'ida. Mutanen Madina suka ce shugaba namu ne. Qurayshawa suka ce a'a, mutanen Makka suka ce shugaba namu ne. Da haka wani ya ce minkum amirun wa minna amir. Da haka sai dai a zaɓi shugaba biyu. Hakan yasa suka shagarta sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwana 3 ba abin ne shi. Me ya kamata ya in yana fitowa yana gamuwa da su Inyas? Sai ya dawo ya ce ya sahabbai na, shugaban ku shine Abubakar bayana. Ya dawo to kan shi kwana 3 akai ana tattauna ba abin ne shi. Saboda al'amarin shugabanci abu ne mai girma, in rayuwa ta rasa shugaba ta lalace, ko ba haka ba? In ya kamata in yana dawowa yana ba da zikiri, dan ba zai dawo ya ga abin da ya kamata a yi ba? Bayan shi wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan shi akwai wani abin da ya faru ya kamata a ce annabi ya dawo, bai dawo ba. Fatima diyar manzan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk abin da ke bata ma Fatima rai yana bata mana rai, saboda santa da yake. Kuma ya ce daga cikin mazaje wanda ya fi so shine wa? Abubakar. Fatima ta zo bayan mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abubakar, ta ce mishi tana son a bata gadan ta na dukiya da babanta ya mutu ya bari. Ta ce saboda kai ma Abubakar yau fa in ka mutu ɗiyanka za su yi mi, za su gaji ka kenan, ni ma bani gadon babana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya ce mata la, ba haka ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ma'ashirul anbiya la nurath ma taraknahu sadaqa. Manzo Allah ya riga ya ce mu kam annabawa ba a gadan mu, duk abin da muka baro a matsayin sadaka ne. Fatima ta ji zahin wannan magana sosai, sai da ta ɗauki gaba da Abubakar har ta mutu suka ce ba ta mishi magana ba. Abin da ke bata ma Fatima yana bata manzon Allah ko bai bata mishi? Eh, yana bata mishi.
Da sai ya fito ya ce ya ke Fatima, ko ya zo ya ce ma Abubakar fiyayye bayan duka mutanen da suka gabata, ko ba ka ya ce ya Abubakar, abinda na faɗa na cewa ba a gado na a ba Fatima saboda ranta ya ɓaci. Ko kuma zai ce ma Fatima ya lallashe ta, karki damu, ni na ce ma Abubakar abinda muka baro sadaka ne. Da wannan fushin ya kasance tsakanin shi da ita, tsakanin mafi girman masoya wurin manzon Allah suna fushi, ai da ya kamata ya fito don ya rabe wannan matsala tsakankaninsu. Amma ya fito, kuma sai ya fito Alƙahira, sai zo ya ba Inyas kyautai a Amina, sai zo ya ban kwana da manzon Allah, wai da Inyas zai shiga jirgi. Shi ma wannan ƙarya ce, ƙarya ce da ba ta ɗaukar shakku ma cikin wannan. Abubuwan suna da yawa, za mu ta imanin Inyas da mala'iku. Ai kun ji mala'iku, Malam Usman ya muku bayani, wasu halittu ne da Allah ya halicce su da haske, ba su ci, ba su sha, ba sa gajiyawa, kullum ambatan Ubangiji suke. Babu wanda ya san adadin su sai Allah. Shi yasa ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ga su da ƙarfin bala'i, babu wanda ya tunkare su daga cikin mutane. Manzo Allah lokacin da aka Isra'i da Mi'raji da shi, ya ce da ya hangi sama sai da ya ga Jibril da yadda Allah ya halicce shi yana da firfike ɗaiɗai haɗari shidda. Ya ce saboda girman shi ya rufe sararin samaniya ta yadda ba za ka iya ganin sama ba. Dole kai imani da su a dunkule, dole kai imani da su a rarrabe. Sojojin Allah ne suna nan yayi su. To za ka shi imanin ya game da mala'ika Jibril. A cikin littafin Jawahirur Rasail gayana, juz'i biyu ne haɗe, juz'i na farko shafi na 127. Wani ɗalibin shi da ake ce Mamman Sani Muhammad Awwal sai ya tura mishi saƙo saboda wasu abubuwa da suka ɗarme mishi kai. Ga sunan saƙon, Bismillahir Rahmanir Rahim, cikin wasiƙa: qad ashkala ala ibn al-jahil hadhihi al-umur, ma kayfiyatu akhdhi Jibril al-wahyi an adh-dhati wa iblaghihi ila rasulillah. Yace ni faɗan jahila al'amuran ga sun ɗarme mini kai, ina son mafita ya kai Inyas. Ya ne mala'ika Jibril ke karɓo saƙo daga Allah yana kama manzon Allah? Wanga ya kamata mutum ya shakku cikin shi ko yana bincike. Eh, to kun san me yasa yake shakku yana bincike? An ce mishi komi Allah ne. To kuma komi Allah ne, ina batun saƙo daga sama zuwa manzon Allah? Yau waye saƙon kuma aka kama saƙon ko me ya saƙon? Yace in yasu kan ba me ka mafita nake nema cikin masala. Yace abu na biyu, har yanzu na karanta Qur'ani ban fahimci komai cikin Qur'ani, me Allah yake nihi da Qur'ani gaba ɗaya? To barka ji amsa Inyas. Farko ce mishi faman Jibril hatta ta'rifa haqiqatahu. Yau waye mala'ika Jibril haka sa haƙiƙanin shi? Kai cewa yayi fal amru majazun la haqiqa. Mala'ika ƙarya ce, ba wani haƙiƙa, babu mala'ika Jibril, babu. Ya ce fal amru majazun la haqiqa. Ya ce al'amarin eh ba wanda ya riƙe shi ɗazu ba, ka gani ba wanda ya riƙe shi ɗazun, amma da yake so yake tabbatar da ɗalibin shi akan mummuna aƙidan nan tasu, sai ce mishi al'amarin fa waye ma Jibril? Haka ana tambayar Jibril, ya ce Jibril ƙarya ce kawai, hayaniya ce, ce bata da haƙiƙa. To wannan shine imanin Inyas da mala'ika Jibril. Shine imanin ku, shine imanin musulmi. Dole mu yarda da mala'ika Jibril. Allah ya kire shi, ya ba shi sufofi daban-daban a cikin Alkur'ani, ya girmama daren Lailatul Qadr cewa akwai mala'ika Jibril yana zawwa a cikin ta. Inna anzalnahu fi lailatul aha wa ma adraka lailatul qadr khairum tanazzalu al mala'ikatu wa ma warruhu fiha. Ar-ruhu kenan shine wa mala'ika Jibril. In ya sai ce ƙarya ce, babu mala'ika Jibril. Ga nan littafin shi, duk mai son yana da shi je karanta shafi na 127. Allah ya ce nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Amma dukan ya sai ci ƙarya ce. Ba mu da lokacin mashi raddi dai, ba mu je haka sannu sannu. Imanin Inyas da Ahmadu Tijani, wallahi Ahmadu Tijani a wurin Inyas Allah ne kai tsaye, baya bauta kowa sai Ahmadu Tijani. A cikin littafin shi wanga Kashiful Ilbas yake cewa shafi na 97: intisabuna al-yawma haqqan wa sanaduna an Shaykh al-Khatam at-Tijani min ghairi wasita, idh huwa walillahi alhamd hadirun ma'ana da'iman.
Inyas ya ce danganta mu da ake zuwa ga Ahmad Tijani gaskiya ne, kuma sanadinmu na wani daga wani har zuwa sanin Tijani gaskiya ne. Ya ce saboda shi Inyas, alhamdulillah, yana tare da mu a ko da yaushe a duk inda muke. Shi Ahmad Tijani, Inyas ya ce Ahmad Tijani yana nan tare da mu ko da yaushe. Wai kuna fahimtar zancen? Yana nan tare da su a ko da yaushe, yana tare da su. Wannan sifa ta wace ce? Ta Allah ce. Allah ne ke tare da kai a ko da yaushe a duk inda kake. Kaga nan ya ɗauki sifa Allah ya bawa, ya ba Ahmadu Tijani. Yake cewa har yau a cikin kitab littafin shi Asirul Akbar, shahi na 5, yace wa shaykh al-murid wa shaykh al-murabbi lil murid haqiqa huwa shaykh al-khatm at-Tijani. Yace shehi mai tarbiya ta muridi da gaske, ko da kun ga mana tarbiya ku ba mu ba ne ke, Ahmadu Tijani shi ke tarbiya ku. Yace wa huwa ma'ahu da'iman ma tadhakkarahu fi qalbihi. Yace Shehu Tijani, Ahmad Tijani, yana tare da muridi ko da yaushe matuƙar yana tuna shi a zuciyar shi. Wa ataqada annahu bayna yadayhi, kuma ya kudurta cewa Ahmad Tijani ga yanan a gaban shi. Yace wa hadha sirrun kabirun lil murid Tijani. Yace wannan shine sirri babba na muridin Tijaniya, cewa ya kudurta cewa Ahmad Tijani na tare da shi a duk inda yake matuƙa ya tana shi a cikin zuciyar shi, kuma Ahmad Tijani ya kudurta cewa ga yanan a gaban shi. Wannan aƙida ko shakka babu aƙida ce ta kafirci. Ba wani musulmin da zai kudurta cewa akwai wani wanda ke tare da shi ko da yaushe a duk inda yake matuƙar yana tana shi. Saboda mi Allah ya ce? Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa, wala khamsatin illa huwa, wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah ne kawai ke da wannan sifa. In kuna tattauna ku uku, na hudun ku ne, yana cin ku, yana tare da ku, ya san abin da kuke cewa. In ku biyar ne, ya zanna shiddan ku. Kai yana tare da ku a duk inda kuke. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce martaba ihsani shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan shine aqidar musulmi. Amma aqida Inyas fa ce ka kudurta cewa Ahmad Tijani tare da kai a ko ina a duk inda kake, kenan zai taimaka maka, zai agaza maka, wanda aqida ce ta kafirci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana inda dhanna abdi bi wa ana ma'ahu idza dhakarani. Inda bawa nake zato na ina nan, kuma ina tare da shi matuƙar yana tunawa ta. Ina fata mun gane, tarayya kenan ta ilimi, tarayya ta kewaye shi, tarayya tana shi, shi yana ganin shi, kuma zai iya biya masa duk bukatocin da gare sa. Yanzu sai ɓangaren ilimi. Me kusan shine magana ta ƙarshe, insha Allah za mu takaita sauran. Me girman ilimi wurin Inyas? Idan kun taɓa samun labari an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara da 'yan watanni a garin Kano, wallahi da yaran Hausa aka zagi manzon Allah. Kuma kun san saboda aka zage shi? Saboda Inyas. Saboda amma ku diba munafincin al'umma ta yanzu. Yanzu garin gana Agaras, wani malamin kuka ya tashi yana ta kumfa baki game da an zagi annabi a wannan lokacin da yaran Hausa cikin Hausawa. Gidan rediyo kun ana faɗa, sai dai a zo ana ta faɗa wai mani najasa ne ko kuma tahir ne. Ana kafirta mutane akan haka, wai mani yana da tsarki ko kuma najasa ne. Akan haka aka kafirta sai Ibn Taymiyyah, kuna ji gidan rediyo. Ko kuma wai shan rubutu da zama yana ta hayaniya, shan rubutu da waye da wani amma kai da an zagi manzon Allah. Da Denmark suka zagi annabi suka yi karikacir nashi, wace ƙasa ce ba ku ta zabura ba ta duniya? O zanga-zanga ko ina basa a yanke alaƙa da ita, kaza da kaza, maza da mata, ƙasashe gaba na musulmi. Najeriya an yi, nan ma Nijar an yi, Sharri Ibdo ma da aka kusa kusa nan ko kaga duka an yi, ko ba ka ba? To amma dan mi da ɗan Tijjaniya ya zagi manzon Allah ba a yi ba?